بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah, muna yabo gare shi da ya sare mana haɗuwa a wannan masallaci, a masallacin Galadanci a Birnin Kudu a jihar Jigawa. Allah ya ƙara mata zaman lafiya. A wannan yammaci na Talata, 25 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma yake daidai da 25 ga watan uku, wato watan March, a shekara ta 2025 a lissafin miladiya. A jiya Allah ta'ala ya ba mu ikon mun karanta nassin wannan aya ta 136 a Suratun Nisa'i. Mun fara karanta sharhinta daga ko tafsiri ko bayanin ma'anoninta daga littafin Malam Abdurrahman bin Nasir bin Sa'di rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, inda yake cewa: i'lam anna al-amra imma an yuwajjaha ila man lam yadkhul fi shay'i wa lam yattasif bi shay'in minhu. Shi umarni ko dai a fuskantar da shi zuwa ga wanda bai shiga abu ba kuma bai siffantu da shi ba, sai a ce ya shiga. To wannan ya ce fahaza ya kunu amran lahu fi dukhuli fihi, umarni ne zai zama ake bashi ya shiga cikin abin da ba a ciki yake ba. Wadhalika ka amri man laysa bi mu'minin, kamar a umarci wanda ba mumini ba bil imani, a ce yayi imani. Ka ƙaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah ta'ala da yake cewa: ya ayyuhal ladhina utul kitaba aminu bima nazzalna, ya ku waɗanda aka baiwa littafi, ku yi imani da abin da muka saukar, musaddiqan lima ma'akum, abin da aka saukar da shi yana mai gaskata abin da aka saukar muku, abin da ke tare da ku. Duk wannan malam yana shimfiɗa ne don ya kai mu zuwa ga bayanin meye sababin a wannan ayar ta 136 a Suratun Nisa'i Allah Maɗaukaki ya kira masu imani wanda sun riga sun shiga imanin, amma sai ya ce musu kuma su yi imani. Ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi.
Shine yake faɗin cewa shi umarni wani lokaci yakan zo a umarci wanda dama bai shiga abu ba a ce je ka shiga. Wani lokacin kuma yakan zo ba haka ba. To misalin wanda bai shiga ba a ce ya zo ya shiga shine wannan aya wadda ta gabata ita ma a wannan sura, ya ayyuhal ladina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum. Ita ce aya ta 47 a wannan sura ta An-Nisa. Hali na farko kenan. Wa imma an yuwajjaha, shi umarni za a iya fuskantar da shi kuma ila man dakhala fi shay'i, zuwa ga wanda ya riga ya shiga cikin abu. To in ka ji mutum yana cikin abu an ce ya shiga, an yi amfani da kalmar yayi, fa hadha yakunu amruhu ko yakunu amrahu liyusahhiha ma wujida minhu wa yuhassila ma lam yujad. Wannan sai ya zama umarninsa ne ake yi, shine ma'anar amrahu. Yawwa, fa hadha yakunu amrahu, wannan umarninsa ake yi li yusahhiha ma wujida minhu, dan ya inganta abin da aka samu tare da shi, ma'ana imanin da yake da shi, wa yuhassila kuma ya samar da ma lam yujad, abin da babu. An gane? Yawwa, ma'ana abin da yake akwai ya yi masa mai ya ƙara inganta shi, abin da kuma babu na ayyukan alheri to ya ƙara su don imanin ya ƙara ƙarfi. Wannan duka yana tafiya akan kuma yana cikin abin da yake ƙarfafa aƙidar ahli sunnati wal jama'a dangane da hukuncin imani. Annal imana yazidu wa yanqusu, yazidu bi ziyadati al-a'mali wa yanqusu bi naqsiha. Imani yana ƙaruwa yana kuma raguwa, saɓanin aƙidar 'yan bid'a da yawa da ba su yadda da hakan ba. Wa'idiyya musamman, in an ce wa'idiyya ana nufin khawarijawa da mu'tazila, su ne 'yan wa'idiyya waɗanda suke rinjayar da nassoshin wa'idi da narko da azaba akan nassoshin raja'i da afuwa. Su kuma murji'a su ne kishiyoyinsu. To duk a wurinsu waɗannan sun tafi zuwa ga imani. Su ‘yan wa'idiyya suna cewa imani abu ɗaya ne, fa idza kharaja fa innahu yakhruju kulluhu, in zai fita to zai fita gaba ɗaya ne. Shi yasa suka ce wanda ya zunubi ba kafirci ba to ya zama kafiri, saboda imanin nasa ya fita gaba ɗaya. Ana fahimta? Yawwa. To a aƙidar Ahlus sunna dai imani yana ƙaruwa, imani yana raguwa, saboda ya zo nassin Alƙur'ani, liyazdadu imanan ma'a imanihim, don su ƙara imani akan imaninsu. Ya zo da lafazin huda, wallazina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Waɗanda suka shirya, Allah ya ƙara musu shirya kuma ya ba su taƙawarsu. Nassoshi suna da yawa akan cewa imani yana ƙaruwa yana kuma raguwa. A cikin littattafan hadithai da yawa da shuruhinsu, al-Imam al-Bukhari har babi ya sa da wannan unwani, babi da yake magana akan ziyadatul imani wa nuqsani. Yawwa, don haka ba magana ce ma ta saɓani tsakanin Ahlus sunna ba, tsakanin Ahlus sunna ne da yan bid'a. Su suna ga imani kamar asha'ira, su suna saboda sun fassara ma'anar imani shine tasdiqi, tasdiqi gaskatawa. Sai suka ce ita ko gaskatawa ai ba a siffanta ta da ƙaruwa ko raguwa. An gane? Wannan kuma duk ba haka ba ne. Yawwa, shi domin shi kansa tasdiqin yakan ƙaru gwargwadon darajarsa. Yawwa, in ka karanta juz'i na 7 na Majmu'in Fatawa na Malam Ibn Taymiyyah, babu inda ya baje tattaunawa akan wannan mas'ala daga farkon juz'in har ƙarshensa.
Ya ƙunshi sharhin hadithin Jibril, littafi ne mustaqilli a kai, a cikin yana cikin kuma wannan juzu'i na 7 shine ake kira abin nan al-imanul awsat ko kuma al-imanul kabir, duk a cikin juzu'i na 7 a haɗin Malam Abdurrahman bin Qasim da ɗansa Muhammad in ka samu. Ga ɗaliban ilimi dai wanda yake so ya ƙara maganganu kuma dai akan wannan duk a cikin littattafan aƙida na Ahlus sunna sanannen zance ne. A muƙaddimar Malam Ibn Abi Zaidin al-Qayrawani a Risala ya faɗi wannan cewa imani yazidu wa yanqusu, yawwa yazidu bi ziyadati al-amali wa yanqusu bi naqsiha. Sauran malamai da suka yi littattafai da yawa akan wannan, saboda fage ne da aka saba da yan bid'a, to an sa shi a cikin maganar raddi sosai. Malamin Malam Abdulrazak Ibn Abdul Muhsin, littafin sa da ya rubutun PhD a kansa kenan, a ziyadatul imani wa nuqsanuhu wa hukmu al-istithna'i fihi. Babban littafi ne da ya tara duk matsalar da take da alaka da wannan, ya tattauna a kai. Kuma ina jin dai ba wannan karin ne na taba ambata muku shi ba ko? Yau mu je. Don haka dai imani yana raguwa yana ƙaruwa. Idan mutum yana da imani, ayyukansa suna yawa, imaninsa yana ƙaruwa. Ayyukan kirki ba, yawwa, ayyukan kirki suna raguwa, to imanin yana raguwa. Ka ɗauki wannan ita ce kawai ƙa'idar, shine ake nufi da ƙarin imani. Kuma hatta tasdiƙi ɗin akwai fuskoki da yawa da tasdiƙin shi kansa yazidu wa yanqusu, laisa amran wahidan. Abin da ka gan shi da idanka bayan da ka ji labarinsa, ka fi gaskatawa sama da abin da baka gan shi da idanka ba. Kaga wannan shi ma ƙari ne fi tasdiƙi. Haka waɗannan lafuzan al-islam wal iman wal ihsan dukkaninsu ana siffanta su da ziyada da nuqsani a aqidar Ahlus sunna. Ba za ka haɗa imanin Sayyidina Abubakar da imanin sauran mutane ba, tunda nassin hadisi ma ya zo akan haka, cewa imanin Sayyidina Abubakar da za a kwatanta shi da na sauran mutane da nasa yafi. Kaga inda mujarradin tasdiki ne kawai da ba za a faɗi haka ba, ko? Saboda gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai ƙarfi da kuma aikata aikin kirki da kuma ikhlasi, kamar da shi kansa yake faɗi, ba wai maganar yawan sallar dare ba ne da yawan azumi na nafila da sauransu, a'a, imanin shi kansa da yake cikin zuciya da ya tabbata, gaskata Allah, gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ita ce babbar siffar mumini. Aka kai ƙoƙari ka zama cikin waɗanda duk abin da Allah ya ce baya kokonto a kai, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata baka kokonto a kansa. Yace fa hadha yakunu amrahu li yusahhiha ma wujida minhu wa yuhassila ma lam yujad, ya samar da abin da babu, abin da yake akwai kuma ya karfafe shi, ya ƙara inganta shi. Wa minhu ma zakarahu Allah fi hadhihi al-aya. To daga cikin abin da za a kafa hujja da shi akan wannan, cewa umarni akan ba da shi ga wanda dama ya riga ya shiga, in ko aka ba shi wannan umarnin, to abin da ake nufi shine me? Shine ya ƙara inganta abin da yake tare da shi, abin da kuma babu ya samar da shi. To wannan ayat tana nuna haka. Kun ga cewa aka ya Allah cewa yayi ya ayyuhal ladina amanu, fa wasafahum bi annahum amanu, ya siffanta su da cewa sun yi imani. To sai kuma ya ce aminu. Aminu kuma siga ce ta me? Ta umarni. Ya ku masu imani, ku yi imani. Kaga to abin da ake nufi da wannan, ya ku waɗanda suka riga suka shiga musulunci, to ku ƙara inganta imaninku da kuke da shi, sannan kuma ku tabbata a kai, kar ku mutu sai kuna musulunci. An gane? Muje sai ce fi hadhihi al-aya wa minhu ma dhakarahu Allah fi hadhihi al-aya min amri al-mu'minina bil iman, da ya umarci mu'minai da su yi imani. Fa inna dhalika yaqtadi amrahum bima yusahhihu imanahum. Wannan yana Bayuwa zuwa ga a cewa abin da ake nufi umarni ne su inganta imaninsu min al-ikhlasi. Daga cikin abubuwan da suke inganta imanin mutum ko shine ikhlasi, yawwa, kayi don Allah, wasidqi, da yin gaskiya, wa tajannubi al-mufsidat, da nisantar abubuwan da suke bata imani, wa taubat min jami'i al-munqisat, da kuma tuba daga cikin abubuwan da suke rage wa mutum a imani. Ko su ne mai laifuffuka. Abubuwan da suke mufsidat ko su ne abubuwan da suke jawo kafirci. Abinda idan mutum ya aikata shi ana cewa ya kafirta, kaga ya yi ridda kenan, wanda ya yi haka aikinsa ya ɓaci duka. Idan kuma zunubi yake yi, ayyukan da Allah ya haramta yake aikata su, to wannan baya zama kafiri, amma wannan ayyukan munana suna rage masa imaninsa, suna rage masa gaskatawarsa, suna rage masa ayyukansa na da'a da suke kusantar da shi zuwa ga Ubangiji. A misalce, a hankalce, mutumin da ya saba da sallolinsa biyar, azuminsa, sadaka, sauran ayyukan da'a, kuma ya nisanci zunubai, ai za ka ga alaƙarsa da Allah ta fi wanda ko da yana sallah kuma sane yana aikata zunubai. Akwai shi yasa idan mutum yana yawan aikata zunubai, to akwai abubuwa kuma da shi da kansa sai ya ji kamar ba ma daidai ba ne ya yi su, sai ya riƙa ganin shi yanzu fa ya yi nisa da Allah, shi yana ga in ya aikata ma kamar Allah ba zai karɓa ba. Wannan kuma duk wasu wasan shaiɗan ne da zai sa shi ya fasa gaba ɗaya. Tunda dama shi shaiɗan abin da yake so shine ka fasa duka. Daga mutum ya tashi zai sallar dare sai tuna, jiya fa yayi laifi kaza, kuma gashi Allah ya haramta laifin nan, shi yana gama fa baya cikin mutanen kirki, baya cikin waliyai, to kawai ya dan yi rayuwarsa kawai Allah ya gafarta, shi kenan sai ya fasa sallar dare. Kaga wannan ai kaga alama ce ta cewa imaninsa akwai ƙari ko akwai ragi? Akwai ragi. Yawwa, don haka wanda yake da imani ya ƙara imani ta hanyar gaskatawar da ikhlasin da kuma ayyukan da za su kusantar da shi zuwa ga Allah, kuma ya nisanci nau'in aiki guda biyu, su ne abin da zai ɓata masa aiki gaba ɗaya, shine abin da zai kai shi ga yin ridda, da kuma abin da zai rage masa imaninsa da ayyukan ladansa. Wa yaqtadi aidan, har yanzu yana bayar da hukunta al'amr bima lam yujad min al-mu'mini min ulumil imani wa amalihi. Sannan yana hukunta har yanzu shi wannan umarnin cewa aminu, cewa a mutum ya aikata abin da babu shi na ayyukan da'a da ilmomi min ulumil imani, mutum ya je ya nemi ilimi da zai ƙara masa imani, ya san aƙida mai kyau da abin da Allah ya wajabta a imani da shi, ya ƙoƙari ya san shi wujuban. Wujuban, in an ce wujuban ma'ana wajibi ne kowa ya tashi ya nemi ilimin waɗannan abubuwa da suke da alaƙa da imani. Imani wa a'malil iman shine ke nufi da wa amalihi, da imani da ayyukansa. Fa innahu kullama wasala ilaihi nassun wa fahima ma'anahu wa ataqadahu, duk lokacin da wani nassi ya zo masa a Qur'ani ko nassi daga hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma mutum ya fahimci ma'anarsa kuma ya ƙudirci wannan ma'anar, fa inna zalika min al-iman al-ma'mur bihi, wannan yana daga cikin imanin da ake nufi. An fahimci wannan? Ko ba ku gane zancen ba ne? Yau na kun yi sanyi sanyi. Yau idan Allah ya faɗi wani abu sai ka fahimci maganar da Allah ya faɗa kuma ka ƙudirce ta a zuciya, wanda da baka fahimta ba, to ashe abin da da ba ka da shi yanzu ka samu. Shi yasa ai daga cikin abin da ke ƙara wa mutum imani tadabburin alƙur'ani. Tadabburin alƙur'ani, ka zauna ka tuno. Yanzu wata ayar in ana karantawa, me yasa zaka ga wasu bayan Allah ana karatun alƙur'ani ko a sallar farilla ko a sallolin tarawihi, tahajjud na nafilfili, Su ji liman yana karanta wasu ayoyi, sai ka ga wani yana kuka. Me yasa? Ba ayat ce bai taɓa ji ba, ko la'alla ma mahaddacin Alkur'ani ne. Dama mahaddacin shi yafi ma cancanta yayi haka dan ya san ayoyin, amma ma'anar ce ta shiga jikinsa. In Allah na magana akan wasu, yana faɗin girman ladansu da sakamakon da zai ba su, sai mutum ya ji daɗin wannan sakamako, ko kuma a faɗi mummunan sakamako na masu mummunan aiki, shi kuma wannan sai ya tsorata shi, sai ka ga mutum hawaye ya fita. Ko ana siffanta masa aljanna, ko ana siffanta masa wuta, ko a faɗi duk girman aikinka da kake yi, in ka kafirce to wutar mutum za shi, sai ka tuno wutar, sai ka tsorata. Ko wannan ba zai ƙara mutum ya sa mutum ya kuka ba in yana jin wannan ayoyin? Haka nan idan aka faɗi wani abin tausayi, hali da wasu suke shiga, halin marayu, ko girmama iyaye da sauransu, da dai abubuwan alheri da za ka riƙa ji, sukan sa mutum ya zub da hawaye. Ko a yi maka wata magana, kana ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake wajibi ne dama ka ga girmansa, sai ka ji wata magana Allah ya gaya masa wanda ba wanda ya isa ya gaya masa wannan maganar in ba Allah ba, sai ka ji cewa in annabin an gaya masa wannan, to ina ga mu, sai hawaye ya zubo maka. To wannan tunanin yana ƙara sa ka kusanci Ubangiji ko ka nesance shi, sai ka ƙara kusantarsa. To wannan shine ziyadatul iman. Yawwa, to irin waɗannan abubuwan mutum ya shiga hanyar da zai same su. Kullum ka zama kana da abokan kirki, ka je makaranta a karantar da kai ilimin addini tun daga farko, kar ka zauna fanko baka sani ba. Shi yasa kullum ake faɗakar da mutane a je ai karatun addini. Abubuwa da yawa da muke ta rikici a kansu, rashin ilimi ne ke jawo. Kuma da miƙa wuya zuwa ga waɗanda suka karkace. In ka miƙa wuya zuwa ga karkatattu, to ba abin da za su gaya maka sai karkata. Haka ka tsaya ka fahimci Alƙur'ani. Alƙur'ani nan da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, da kai ake, ba da wani ake ba. Kai ɗin dai in ka karanta waɗannan ayoyi, ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi, da kai ake. Kaga wannan lafazi ne na umumi, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya. To kai ka ba da gaskiya ko baka bayar ba? Ka bayar. Don haka to sai ga umarni, aminu billahi. To kai ka riga ka yi imani. To me ake nufi da aminu billahi? Ai akthiru min al-a'mali al-imaniyya allati tazidukum imanan wa tazidukum qurban min rabbikum wa maulakum subhanahu wa ta'ala. Ku aikata ayyuka na imani, ku aikata ayyukan da za su ƙara kusantar da ku zuwa ga Allah ta'ala, domin wannan shine zai sanya ku zama mutanen kirki. To abin nufi kenan dai. Wa yaqtadi aidan al'amra bima lam yujad min al-mu'mini min ulumi al-imani wa a'malihi, fa innahu kullama wasala ilayhi nassun wa fahima ma'anahu wa i'taqadahu, fa inna dhalika min al-imani al-ma'mur bihi. Duk lokacin da mutum ya ji wata aya ya kuma ƙudurci ma'anarta bayan ya fahimta, to wannan shi ma imani ne. Wa kadhalika sa'irul a'mali adh-dhahira wal batina, hakanan sauran ayyuka bayyanannu da kuma na zuci, dukkaninsu kulluha min al-iman, dukkaninsu imani ne. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wannan a cikin wannan hadisi? Al-imanu bid'un wa sab'una aw sittuna shu'ba. Me ma'anar shu'ba? Yanki yanki. Shi imani gutsire gutsire ne, yanki yanki ne, sama da 70 da wani abu ko kuma 60 da wani abu, kamar da mai ruwa ya yi kokonto. Ana ganewa? Don haka duk aikin kirki, ko an faɗi cewa zai ƙara imani ko ba a faɗa ba, tunda yana samar da ka samu lada a gun Allah, to yana ƙara maka imani. Don haka shi ma ɓangare ne na imani. Kuma wannan yana mai da kai zuwa ga aƙidar Ahlus sunna wal jama'a cewa al'amalu min al-iman. Ko? Yawwa, al'amalu min al-iman. Bayan kasancewar imani yazidu wa yanqusu, wanda wannan far'i ne ma dama akan abin nan musamman iman, wannan ita ya kamata a fara tattaunawa. In ka je littafin aqida, ita ake fara tattaunawa kafin a zo kan ziyadatul iman. Yawwa, shi musamman iman din, ma'ana wannan abu me ake kira imani, me ta'arifin imani, me ake nufi da shi.
A gun Ahlus sunna, imani ya ƙunshi ayyukan zuci da ayyukan harshe da ayyukan gaɓuɓɓa. Duk abin da ake yinsa da zuci, da taƙawa, da tawakkali, da gaskatawa, ko yawwa, da makamantan waɗannan, kun ga a ina suke? A zuci suke. To duk suna cikin imani. Yawwa, da tasdiƙin shi kansa. Yawwa, haka furuci da la ilaha illallah, furuci da subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, da sauran al'azkar wal ad'iya, duka su kuma ayyukan me? Ayyukan harshe ne, tare da kuma zuciya. In zuciyar ta haɗu da harshe, to sai ka ga samarar zikiri ta fi fitowa. To sannan ga kuma aikin gaɓuɓɓan jiki, abin da ya shafi sallah ko azumi, zakka, hajji, duk waɗannan ayyuka ne zahira. To dukkanin waɗannan abubuwan suna daga cikin imani, kamar da Allah ta'ala ya ambaci sallah ya kira ta imani, wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum. Bayan ya faɗi maganar kallon alƙibla waɗanda suka yi sallah Baitul Maqdis, sannan Allah Maɗaukaki ya saukar da aya: qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al masjidil haram. Kaga Allah Maɗaukaki ya ce mun ga kana ta kallo sama, kana fatan ina ma Allah ya juyar da kai daga kallon Baitul Maqdis, Falastin kenan, a dawo da kai ka kalli Ka'aba, ɗakin Allah, wanda ita ce alƙiblar Annabi Ibrahim. Duk mun tattauna wannan shekaru da yawa baya a Suratul Baqara ko? Yawwa. To sai Allah ya bashi umarni, sai ce fa walli wajhaka shatr al masjidil haram. Ya kuma gaya muminai: wa haythu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu. Kuma muminai, duk inda kuke ku juyar da fuskokinku zuwa ga ɗakin Ka'aba. Bayan wannan, wasu suna tsoron to waɗanda suka mutu daga cikin iyayensu da suka yi sallah tun ana Makka, sun yi sallah su ina? Baitul Maqdis, lokacin ba a juyo ɗakin Ka'aba ba. Sai suke tambaya, to iyayensu sallar da suka yi yanzu yaya take? Sai Allah maɗauki ya faɗi wannan, ya ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, Allah ba zai ɓata muku imaninku ba. Ana zancen sallah sai ya kawo zancen imani, don haka ashe sallah imani ce. Malamai sun kafa hujja da wannan da kuma dai ayoyi da yawa akan cewa a sallah duk da aiki ne na gaba, to amma mece ce? Imani ce. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin da ya ce al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba din, sai ya ce a'laha qawlu la ilaha illallah. Abinda yake shine kololuwa a imani shine qawlu la ilaha illallah, faɗin shi. Kaga qauli aikin me? Aikin harshe ne. Sai kuma ya ce wa imatatul adha anit tariqi wa adnaha, mafi ƙasa shine gusar da abin da zai cutar da mutane daga kan hanya. So idan ka je ka gusar da wani abu, mai kai itikadi kai ko kauli ko fi'ili? Fi'ili ne. Yawwa, kaga ashe imani menene? Kauli ne da kuma mai fi'ili. To sai kuma a wata riwayan sai ce wal haya'u min al iman, kunya tana cikin imani, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal haya'u min al iman, kunya kuma a ina take? A zuci. Kaga kenan an hada maka da aikin zuci da aikin harshe da aikin gaɓoɓi, dukkan su a imani suke. To yan bidi'o'i waɗanda suka bi, in suka tashi neman sanin abu da kuma hukuncinsa da me ake ƙudurta a kansa, maimakon su tafi nassoshi sai su bazama cikin ƙa'idojinsu da su suka fito da su da ƙwaƙwalwarsu, sai su bi su. Shi yasa suka karkace a waɗannan abubuwa ɗin, ba su yadda da me ake nufi da imanin ba a yadda Ahlus sunna suka faɗi. Kamar Asha'ira suna ga imani shine tasdiqi, gaskatawa, sai suka bashi definition ɗinsa na lugar Larabci cewa ayin an ce imani gaskatawa. To a shi in ka kalli nassoshi kuwa na Ƙur'ani da sunna, duk inda Allah ke maganar imani to bai tsaya akan iya maganar gaskatawa ba. An gane? Ba iya maganar gaskatawa ba ce, domin in mutum ya gaskata da zuci sai ya ƙi aiki, to akwai abin da zai sa ya kafirta. Yanzu idan mutum ya ce Ya yadda da la ilaha illallah, ya yadda da Muhammadun Rasulullah. Ka yadda, ka yadda. Sai aka ce to ya zo musulunta, sai aka ce to ka faɗa da baki kowa ya ji, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sai ce ba zai faɗa ba. To sai a ce a'a, musuluncin ka bai yi ba. An fahimci abin? Yawwa. Sannan muqtadayatu la ilaha illallah, duk abin da la ilaha illallah take kira zuwa gare shi wajibi kai aiki da shi. Wanda ya zo maka da la ilaha illallah shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce kai sallah biyar a rana. In mutum ya ce ni ba zan yi sallah ba, ni dai kawai na yarda da Allah, kawai zan zauna sallah da azumi ɗin nan duk, sai a ce to kai ma duk da wannan aiki ne na zahiri, an gane? To kai ma kenan ka bar musulunci. Duk da abubuwan al'amal al-zahira ɗin nan guda huɗu da saɓanin malamai a kansu, in mutum ya bar su shin zai kafirta ko ba zai kafirta ba? Dangane da sallah, nassoshi suna da yawa akan cewa wanda baya sallah kafiri ne. Yawa, dangane da azumi ya zo hukunci na fiƙihu shine a ladabtar da mutum in ya ƙi yin azumi, an gane? Haka in ya ƙi yin haji, shi wannan kunga tun da dama sau ɗaya ne a rayuwa, ba sau ɗaya ne a duk shekara ba. In mutum bai je bana ba ana sa ran baɗi ya je. Haka in bai je bana ba ba a cewa ya kafirta. An fahimci abin? Duk amma da zai ce bai yadda da haji ba a zuci to ya kafirta. Da zai ce bai yadda da azumi ba a zuci to ya kafirta. Da zai ce bai yadda da sallar ba gaba ɗaya, bai yadda da ita ba, shi ma ya mai ya kafirta. Ana fahimtar waɗannan? Yawwa. To amma ƙaulan, ba zan ce ƙaulan wahidan ba da saɓani na malamai, amma tazaharatin nususu wal athar almarwiya an as-sahabati radiyallahu ta'ala anhum wa ammati as-salaf as-salih anna alladhi la yusalli kafir. Yawwa, dalilai suna da yawa daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma maganganun sahabbai cewa duk wanda baya sallah ba musulmi ba ne, kafiri ne. Haka wajibi musulmi ya sallah. To abin da yasa na shiga wannan zancen shine kar ka raba ka ce imani shine iya abin da ke zuci. A'a, imani da abin da ke zuci da abin da ke harshe da abin da ke gaɓuɓɓa duk su ne imani. In ka karanta risala za ku gani abin da malam mai risala ya ambata ko imani menene? Qaulun bil lisan ko wa i'tiqadun bil janani ko yawwa wa amalun bil arkani. To wannan shine aqidar Ahlus sunna. Yawwa, amma a ce maka ba kamar da murji'a suke cewa. Murji'a wasu suna cewa imani shine mujarradul ilmi bi wujudillahi, kawai ka san Allah yana nan. In ka yadda Allah yana nan to kai mai cikakken imani ne. Bal har suna wuce iyaka su ce imaninka daidai yake da imanin mala'ika Jibrilu. Kuma suka ce ayyuka ko mai ka aikata ba zai cuci imaninka ba. Shi yasa suka wasa da harkar sabo, mutum ya ta saban Allah kawai ya ce ai ba komai. Wasu ma su ce ai Allah ne an giza ka kai kawai ne ka. Wannan abun shine ya shigo wa wasu sufaye, an fahimta? Sai ce ai ƙarfin yadda da cewa Allah ne yake komai, to har zunubin da kake sai ka miƙa wa Allah ka kafa hujja cewa ai Allah ne ya sa ka kai. An gane? Alhali a shari'a ba haka ba ne. A shari'a in kai laifi, ka sha giya, kai zina, kai kai, don haka kai za a yi wa uquba. Ba za ka ce Allah ne ya ingiza ka. Wai suna cewa irin mutum yana kasancewar irin yadda auduga ko gashi take kasancewa in iska ta taso. Ai kun ga mutum ba shi da irada ta kansa. Yawwa, to su suka kore wa ɗan adam irada gaba ɗaya, suka ce ba shi da irada sai yadda aka yi da shi. To wannan ba daidai ba ne. Yawwa, wannan shine abin da ya shiga wasu aƙidun wasu daga ash'ariyanci da kuma tasawufi, waɗanda ake cewa arifai sukan kai irin wannan matakin da ba sa ganin kowa wai sai Allah, ba sa ganin komai sai Allah. Da haka har ayyukansu duk wani abu ne kawai da haka suka gan shi sa su aka yi. Yawa, to duk a cikin aƙidar irja'i ne. Ta'arifin murji'a su Jaham ibn Safwan da kuma waɗanda suka bi hanya irin tasu su Kullabiya, ash'ariya suka tafi wannan manhajin a babin imani. Dan matsalar dama yan ash'ariya ba a babin al'asma'i was sifat kawai ba ne. Yau akwai ta a babin kaddara da kuma wannan babin na abin da ya shafi ta'arifin musamman imani. Wannan dai babobi ne a babin aƙida. Na san a cikin bayanai a darussa da ake na aƙida kun sha jinsu. Allah ce maka. Mu koma cikin littafin. Yace kulluha min al-iman kama dallat ala dhalika an-nusus al-kathiratu, kamar da nassoshi da yawa suka yi nuni akan haka, cewa duk aiki na zuci ko na harshe ko na gaba to yana cikin imani. Wa ajma'a alaihi salaful ummati, kuma as-salafu salih sun haɗu akan haka. Wannan shine ijma'in salaf, cewa imani ya tattara ne a waɗannan abubuwa uku, yawwa, da zuci da harshe da me gaɓuɓɓa, duk da su ake imani. Da haka ba iya zuci ba ne sai ya zama cewa aiki ba shi da muhimmanci kamar da murji'a suke gani, ba kuma iya aikin ba ne yadda na zucin ba a damu da shi ba kamar da wa'idiyya suke gani. Su suna ganin in ka aikata abin da yake zahiri ka saba wa Allah to ka kafirta. Wannan ya nuna tasdiƙin ka na zuci ma duk ya ɓaci, babu, ka zama kafiri. Wannan shine aikin wa'idiyya su wato khawarijawa wajen takfirin wanda ya aikata alkabira. Su kuma mu'tazila suka fidda shi daga imani, duk da a duniya ba su kira shi kafiri ba, amma a lahira suka haɗu akan cewa dukkaninsu, ma'ana da khawarijawa da mu'tazila sun haɗu akan cewa mai aikata aiki na barna alkabira to dan wuta ne, kuma zai dawwama a wuta, ba zai fita ba. Ga wannan duka hanyoyi ne na bid'a. Ya'yan wa musulmi, wasu sukan ɗauka waɗannan irin matsaloli sai dai a karanta su a cikin littattafan aƙida, zancensu ya ƙare. Har wasu wani lokuta za ka ji suna cewa meye ne sai an tai mana zancen mu'tazila ɗin nan da khawarij ko yau. To in kana rayuwa yanzu kuma sai ka ce ai kuwa lalle mu koma mu san waɗancan abubuwan wajibi ne, domin yanzu gashi nan suna ta dawo mana, su ne dai duk abin da kake ji yan bidi'an nan suna ta faɗa, ana ta rikici a kansa, saboda wasu daga cikinsu ba su karanta waɗannan usulin na a ƙa'id ba, shi yasa sai suka shiga zage-zage da makamantan wannan. Duk ba wannan bace, duk abin ba wani sabo, babu wani sabo, duk abin da suke faɗi yanzu kawai dai ka ce wani guluwin ya wuce wani. Akwai wuce iyaka a cikin wasu lafuzza da ake faɗi, amma ba magana ce sabuwa da ba a taɓa faɗinta ba. Ai yan bidi'a gawurtattu an yi da yawa sun wuce. Gawurtattu kuma duk malaman sunna sun ba su amsa. Bambancin malaman sunna su abin da suke iltizami shine kafa hujja, magana ce ta hujja ba maganar ra'ayi ba. Shi yasa kun ga ai yan bid'a ake kiransu ahlul ahwa'i. Me yasa, me ake nufi da ahlul ahwa'i? Su ban son zuciya. Shi ko Ahlus sunna me yake bi? La ya'taqidu wa la yatakallamu wa la yaf'alu illa bi muqtada an-nusus. Baya furuci, baya kudurin wani abu a zuciya sai abin da Allah ya ce a kudurce shi, ko ya gaskata abin da Allah ya faɗa ko ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan baya furuci da komai sai yadda Allah ya faɗa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shi yasa har kaga an zo ana ta rikici wani abu, abu kaza ya fi abu kaza. Mun sha zance a nan akan abin da ya shafi akwai ƙa'ida ta Ahlus sunna fil mufadala, ƙa'ida fi al mufadala, babin mufadala babi ne a babin aqida, cewa abu kaza ya fi abu kaza. A gun Ahlus sunna wannan wani babi ne da inna ma yutakallamu fihi bin nusus, ba a cewa komai sai da nassi. Hakanan ithbatul baraka da tabbatar da albarka, duk wannan da nassi ake yin sa. An gane? Akwai misali ga zo ce abu kaza mai albarka, in ba nassi ne ya faɗa ba to la'alla za a baka fassara cewa kana nufin babin addu'a ne Allah ya sa masa albarka. Amma an ba haka ba, tabbatar da cewa wannan masallacin ya fi wannan masallacin daraja a gun Allah, An gane? Waye sai ya tabbatar da haka? Sai nassi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya gaya mana masallacin Ka'aba ko ya fi kowanne masallaci, sallah ɗaya a cikinsa daidai take da sallah 100,000, ko ba haka ba? Yawwa, a wani masallacin wanda ba shi ba. Yanzu sai ka yi sallah 100,000, sallah ta kwana nawa kenan a masallacin Galadanci? Sannan wanda ya yi azahar ɗaya a Ka'aba za ka kai shi. Haka fa abin yake. Sai ka yi sallah 1,000 a nan masallaci. To kar ku ce na faɗi wannan, kowanne masallaci a duniya wanda ba shi ba sai ka yi 1,000 sannan zai kai daidai da sallah ɗaya da za ka yi a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko? Amin, amin, amin. Duk wanda bai samu zuwa ba Allah ya ba shi ikon ya je. Amin, amin. Masallacin Baitul Maqdis shi kuma 500. Eh, sallar da za ka yi a ko'ina sai ka yi 500. To ka ko wannan ai shi ma babban abu ne. Idan ka lissafa 500, sallar biyar kai dibadin 500, kai dibadin gida biyar, nawa? 100 ko? Yawwa. To kaga kwana 100 kenan. Sallar kwana 100. In sallar kwana 100 ai da yawa. Wata nawa? Ta uku. Kai yanzu da kake fitowa a zahar ɗin nan da ƙyar, la'asar da ƙyar, kana ganin ma kamar wani kaiwa in ka samu sallar ba kanka ba. Ana cewa kai sauri, ana maka nasiha ka riƙa zuwa da wuri, kana jin haushi, ai dai zan zo. To ballantana a ce sai ka yi 100 sannan kai daidai da ladan da za ka samu na sallah ɗaya a Baitul Maqdis. To sai ka yi irin wannan kuma sau biyu, 200 kenan ko? Shine kwana 200 shine daidai da na masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To 100,000 kuma sai ku je ku yi lissafi. Allah ya kyauta. Wato waɗannan abubuwan abinda nake magana ne shine ta ina ake sanin abu kaza ya fi abu kaza? Nassi. An gane? Duk yadda kake san abu, ba wai cewa za ka yi to me yasa ba zai zama wannan sunansa wauta. Bawan Allah, ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka. In Allah ya faɗa, kama. Allah bai faɗa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba, shikenan ka ƙyale. Kai ka je ka nemi duk abin da zaka bautawa, kai zaka bautawa Allah da shi ka samu lada. Ka je kai dai ka yawaita aikin ladan ka, ka gaskata Allah, ka gaskata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka zo kai ta rikici da matsalwa akan kaza akan kaza, duk lamarin ba na kiyasi ba ne. Ba a kiyasi akan waɗannan. Me yasa ba a kiyasin wani mutum akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da abin da ya shafi irin waɗannan abubuwan albarka? Ka ce a tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da albarka, komai ya taba ma da albarka, to malam wane ma in an taba jikinsa akwai albarka, sai a ce ina ka samu. An gane wannan? Yawwa. In ba haka ba kowa sai ya zo ya da'awa. Kuma haka wannan shine kashe wa mutane addini. Yawwa. Babu inda ake samun dama waɗannan matsaloli irin kamar da kullum nakan faɗi, mujtama'at ɗin da sufanci yayi kakatu, yayi katutu ake cewa ko yayi katutu a cikin su. Yawwa, mujtama'at wato cikin al'ummar da wannan harkar sufancin ya kama zuciyar mutane, to yana da wahala abubuwan infiali da emotion ɗin nan duk sun fi yawa akan abin da ya shafi abin nassi. Yanzu nan sai a tuhume ka maƙiyin annabi, maƙiyin annabi, shikenan makamin. Allah ya sauke, Allah ya kyauta. Kuma da jahilci da kuma son zuciya, su malamai son zuciya, jahilai kuma jahilci. To kuma kullum haka ake, sai a yi ta haƙuri, a yi ta haƙuri, a yi ta neman lada a gun Allah. Duk zagin ƙarin lada ne, ko ba haka ba ne? Yawwa, tuhuma kuma ta ƙiyayya, ta kafirci, ta rashin san annabi, wannan hukunci ne sai a gaban Ubangiji za a yi shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kyauta. Don haka ka yi ƙoƙari ka lazimci aƙidar Ahlus sunna, wanda kullum za a haɗa ka da nassin Ƙur'ani. Allah ne ya ce, manzon Allah ne ya ce, Sahabbai ne suka yi ijma'i ko as-salafu salih suka yi ijma'i akan kaza, ya suka fahimci waɗannan nasoshi? Shi sa ko a babin ibada kar ka samu rikici. In mutum ya zo yanzu misali aka zo zancen adadin raka'o'in tarawihi, sallar tahajjudi, a zo a yi ta rikici duk shekara sai an yi faɗa. Wannan ya zo ce kar a ƙara akan kaza, wannan kuma ya zo ya ce a dan me za a yi kaza, ko kuma wani ya zo ya ce sai tara mutane ya yi musu raka'a kaza a jere sannan ya ƙara. Duk abin da za ka yi, in an samu nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kuma sai ka auna da aikin sahabbai. Sahabbai sun ji waɗannan nasoshin, su ya suka yi aikin nan ne? Shi yasa cewa kar a ƙara a kan kaza ko wanda ya yi kaza, misali an samu wasu malamai da suka tafi zuwa ga wannan, sai ka ce mu koma mu auna da aikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam me ya ce mana? Mu bi sunnarsa, mu bi sunnar khulafa'ur rashidun. To tun a zamanin al-khulafa'ur rashidun abubuwan nan su tahajjud da sauransu ake yin su. Don haka zuwa yanzu a zo a mai da su wai sabon abu, wannan dama da gangan ake neman barna, kuma a ruɗe mutane a shagaltar da su da wani abu. Amma abinda Sayyidina Umar yayi, Sayyidina Umar ba kuma wai yayi ya fara ba, a'a, ya kira limami ya naɗa ya ce zo ka yi wa mutane, saboda ya ga masallaci ya cika, wannan na sallah, wannan na sallah, wannan na sallah, sai ce ɗaya daga cikin ku ya zo yi. Kuma wani abu ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da kansa. Ya za a yi annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa abu, kuma wanda ya yi ɗin ma na can daren ne. To yaushe za a zo kuma ana wani surutu? Akwai mamaki in banda an mai da mutane jahilai, kawai mutane su zo kawai kowa ya zo buɗe bakin sai faɗa abu, kai ka ɗauka addini shi aka saukarwa. Kuma wannan dama shine sharrin bin malaman bid'a, in dai za a bi su to za a ɓata. Ku dawo ku bi abin da Allah ya ce a bi, shine alƙur'ani. A zo a bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi karatu. Kar ka zo ka zauna wani lauje haka, a yi nan da kai, a kaɗa nan da kai. Allah ya sauke. Mu je. Yace wa ajma'a alaihi salaful umma thumma al-istimraru ala dhalika. Sannan in mutum ya yadda da waɗannan ayyukan imani din, i'tiqadan wa qawlan wa amalan, to sannan al-istimraru ala dhalika, ya doge ya ci gaba da yin haka har mutuwarsa. To wannan shine ma'anar aminu ɗin nan ta ya ayyuhal ladina amanu aminu. Yanzu kun gane ma'anarta? Yawwa. Ma'ana duk ayyukan imani ku gyara su, ku kintsa su, ku inganta su, ku ƙarfafa su, ku tsayu a kansu, to kuma kar ku bar su. Shine abin da ake nufi da wannan aminu ɗin. To sai shi kama ya menene wathabatu alaihi, yawwa, thumma al-istimraru ala dhalika wathabatu alaihi ila al-mamati, da dawwama akai har zuwa mutuwa, kama qala ta'ala, kamar da Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kun gani? Wala tamutunna, kar ku mutu sai kuna musulmi. Bayan an kira mutum ya ƙara takawa, sai ce wa amara huna bil imani bihi, Allah ta'ala ya yi umarni cewa a yi imani da shi, wa bi rusulihi, kuma a yi imani da manzanninsa, wa bil qur'ani, da alqur'ani, wa bil kutubi, da littattafai almutaqaddima waɗanda suka gabata. Fa hadha kulluhu min al imani, wannan dukkaninsa yana cikin imani alwajib, imani wajibi, allazi la yakunu al-abdu mu'minan illa bihi, wanda bawa baya zama mumini sai da shi. An gane me yake nufi anan? Akwai abin da kullum muke faɗi a karantarwa babin aqida. Imani akwai al-imanul kamil, akwai kuma al-imanu mene? Mutlaqul iman da kuma al-imanul mutlaq. Yawwa, mutlaqul iman shine al-imanul wajib. To shi muke zance ana. In aka ce wane ya siffantu da mutlaqul iman, Ma'ana imani, wani mai imani ne, ma'anarsa shi musulmi ne, yana kan yadda da abin da Allah ya ce sai an yi imani da shi ake zama musulmi. An gane? Shi ne al'imanul wajib. Ka yadda da Allah da mala'iku da manzanni da littattafai da ranar ƙarshe da ƙaddara. Ka gani? Duk abin da yake jumlatan ka yadda da shi. To sai a ce wannan yana da basic imani. To shine al-imanul wajibu alladhi la yakunu al-abdu mu'minan illa bihi. Yawwa. Sannan akwai kuma al-imanu al-mutlaq, ba mutlaqul imani ba. To shi kuma wannan shine al-imanul kamil, shine ingantaccen imani wanda wannan ana samun sa ne ta hanyar ƙara ayyukan kirki. Kana ƙara ayyukan kirki, imaninka yana ƙara ingantuwa har ka samu al-iman al-mutlaq. Ai mun sha wannan zancen ko? Yawwa. To sai ce fa hadha kulluhu min al-iman al-wajib alladhi min al-iman al-wajib alladhi la yakunu al-abdu mu'minan illa bih. Ijmalan fi ma lam yasil ilayhi tafsiluhu. Mutum ya imani da wannan abu a dunkule cikin abin da bayaninsa na daki-daki bai zo maka ba. An ce kai imani da littattafai da suka gabata, to kai imani da su haka. Kai imani da ranar ƙarshe, kawai ka yarda da ranar ƙarshe. Bayanin ɗakin daki mai zai faru, abin da ya zo kai imani shi, wanda bai zo ba ka zuba ido sai Allah ya kai mu. An fahimci abin? Imani da ƙaddara haka, ka yarda da shi. Abin da yake a ijimali a dunkule, to ka karɓi dunkulallensa. Duk ran da bayani ya zo maka ta hanyar nassoshi, sai ka rungume shi, sai ka karɓe shi. An fahimci abin? Shine ma'anan ijmalan, kai imani a dunkule fi ma lam yasil ilaihi tafsiluhu, a cikin abubuwan da bayani daki daki bai zo ba. Wa tafsilan, kai imani kuma bayani na daki daki, detailed iman, shi ne ake nufi da tafsilan. Yawwa, fi ma ulima min zalika bit tafsil, cikin abin da aka san shi wara-wara, daki-daki, an bayyana shi a shar'ance, to dukka yadda da shi. Ma'ana daga ina kuma tafsilin yake zuwa? Daga nusus, abin da nassi ya zo da shi. Yanzu misali, al'imanu bil kutub da al'imanu bil anbiya, duka imani ne wanda iri mujmal ne, mujmal ne. Yawwa, imani ne mujmal, dunkulallen imani ne. Saboda me? Ba wajibi ba ne ka san adadin da kuma sunaye na duk annabawan da Allah ya aiko, saboda ba a gaya maka ba. Kun fahimci abin? Dan kar ka zo ka ce Allah Maɗaukaki ya ce wajibi mai imani da manzanni, to dole bari mu je mu bahasi, mu bincike ya sunan annabawan gaba ɗaya, bayan annabi Adam waye ya biyo, sai wane, sai wa, shekara nawa yayi, dan yaushe ya rasu, mutum nawa suka yi imani da shi, dole mu san wannan, in ba haka ba imanin bai cika ba. Sai a ce a'a, ba haka ake nufi. Abinda ake nufi, iya wanda aka baka labari to ka yadda da su, ka yadda cewa Allah yana aiko annabawa, yana zaɓen wasu daga cikin bayinsa ya ba su annabta, yana zaɓen wasu su zama manzanni, to ka yadda da wannan. In an baka labari na wasu annabawa, ka yadda da su. Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayka wa kallama Allah Musa taklima. Wasu manzanni ya zama nan mansubi, ba mu zo kansa ba ko? Yawwa, sun gabata, ai arsalnahu, kuma mun baka labarinsu. Wa rusulan lam naqsushum alayka, wasu kuma ba mu baka labarinsu. Da kaga ashe kar ka zo ka wajabta wa kanka kowanne annabi sai ka san sunansa. An gane? Saboda me? Bayanin sunayen bai zo ba. Inda ya zo to sai aka ce kai imani da su duka ala tafsili, to wajibinka. An gane wannan? Amma tunda ba a zo mana da tafsilin ba, to ijmalan za mu imani. Duk abin da kuma ya zo mana tafsilan, bayani daki-daki, ku yi sallah, ku yi azumi, to ga sallah, ku yi waqimu sala wa atu zakka. Kaga umarni ne mujmal wa tafasiluhu fi sunnati. Tafsilin yana gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana. To wajibi ka ɗauki sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nan ba za ka kafa hujja da cewa ai tunda Allah ya ce wa aqimu sala wa atu zakka, sai ka je kai sallah yadda ka ga dama, kai ba da zakka yadda ka ga dama. A'a, muna da detail daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kun gane wannan? Ma'ana dai abin da ya zo maka ka karɓa, abin da bai zo maka ba to ka tsaya iya inda aka ce. Kun gane wannan? Har lokacin yayi? Minti 3 mun kusa ai, ba matsala. Sai ce faman amana hadha al-iman al-ma'mura bihi, wanda duk yayi imani irin wannan imanin da aka yi umarni da shi, faqad ihtada wa anjaha. Yawwa, to ya shiryu kuma ya ci nasara. An fahimta? Yawwa, ya shiryu kuma ya ci nasara. Wa man yakfur billahi, wanda ko ya kafirce wa Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikun Allah, wa kutubihi. Mun yi magana akan imani da mala'iku ko? Duk da yana buƙatar kar ya ci mana, amma dai mun sha yin sa. Yawwa, wajibi ne kai imani da Allah. Me ma'anar imani da Allah? Imani da samuwar Allah, imani da Allah cewa shine Rabbu wa Khaliqu, ko imani kuma da cewa Allah shi kadai ya wajaba a bautawa, ya cancanta a bautawa, da imani da gaskata sunayen Allah da siffofinsa. Wannan shine ma'anar al-imanu billah, abubuwa huɗu. A huɗu, imani da mala'iku, kai imani da cewa Allah ta'ala ya halicci wasu halitta sunansu mala'iku, ba ma ganin su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ganin mala'ika Jibrilu sau biyu ko sau uku a haƙiƙanin yadda yake. Yakan zo kuma a sura ta ɗan adam lokaci zuwa lokaci, yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya don ilmantar da mutane. Mun san sunayen wasu a cikinsu, wasu akwai Mika'il, akwai Israfil, da kuma wasu da Malakul Mauti ga sunan. Wanda muka ji sunansa mu yadda, wanda ba mu ji sunansa ba mu yadda da cewa Allah yana da mala'iku. To wannan shine ake so. Akwai ijmali, akwai tafsili cikin abin da aka samu tafsiri. Yawwa, kai imani kuma cewa mala'ikun nan Allah ya siffanta su, sai ka ɗauko duk siffar da Allah ya bayar a kansu dangane da rayuwarsu ko halittarsu ko yanayinsu a cikin Alƙur'ani, cewa la ya'suna Allah ma amarhum wa yaf'aluna ma yu'marun, dukka yadda da wannan. An gane? Kar ka ɗauke su kuma kamar mutane, tunda su an halicce su ne daga haske, aljanu daga wuta, ɗan adam daga yumɓu. Haka yi mu. Kowanne madda material ɗin da aka haɗa aka halicce shi bayan umarnin Allah na kun fayakun, to daga waɗannan daga wannan, waɗannan daga wannan, mu kuma daga mene? Daga yumɓu, shine ƙasa. To kai imani da wannan. Wa kutubihi, kai imani da littattafan Allah. Ma'ana Allah ya saukar da littattafai, wasu an ambaci sunansu a Ƙur'ani mun san su, wasu kuma ba ambaci sunansu ba. To kawai ka yadda Allah yana aiko da manzanni kuma ya haɗa su da littattafai, shine ma'anan imani bi kutubihi. An gane? Don haka duk wanda ya kafirce wa littattafan, ba ana nufin ka je ka nemo littattafan ka karanta ka yi aiki da su irin yadda kake aiki da Ƙur'ani ba, ba haka ake nufi ba. Aikinka da Ƙur'ani za ka yi. Haka nan wa rusulihi, da manzannin Allah, ka yi imani da manzanni daga cikin mutane wanda Allah maɗauki kan zaɓa ya ba su manzanci. Akwai hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annabawan Allah sun kai 124,000. An gane? Malamai sun inganta wannan hadisi. Ka yadda da wannan adadi, amma ba wajibi ne ka san sunan kowanne ba, sai iya wanda Allah ya ba mu labarin sunansu a cikin Alkur'ani. Akwai annabawa guda 25. Yawwa, in ka ce wani baya cikin annabawa, to ka shiga cikin ƙaryata Allah ta'ala. An gane? Sai wannan wa'idin da aka ambata wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, sai ya hau kan mutum. Haka nan mutum ya ce bai yarda da attaura tana cikin littafin da Allah ya saukar ba, shi ma kaga ya ƙaryata wannan zance. An fahimci abin? Wal yawmil akhir, haka nan imani da ranar ƙarshe. To dole dai mu tsaya nan ɗin ko? Lokacin ya riga ya ƙare. Dole yana buƙatar mu Nana tashi in Allah kai mu gobe. Wannan wurin da ya ce wa man yakfur billahi ko wa mala'ikati, saboda muhimmancin bayanin da yake buƙata insha Allah ta'ala. Sai kuma mu je ga aya ta gaba. Allah ta'ala ya amfane mu da abin da muke karantawa, Allah tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.